Saurare, Assalamu alaikum. Muhammad Annur Muhammad ke muku barka da hatsi a wannan rana ta Laraba. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump da Amurka ya ce hukumomin riƙon ƙwarya na Venezuela za su riƙa bawa Amurkar gangar mai tsakanin miliyan 30 zuwa miliyan 50 na abin da ya kira man da aka sanya wa takunkumi. A yanzu haka kuma shugaban na Amurka da jami'ansa na can suna duba yadda Amurka za ta mallake yankin Greenland na Denmark. A Najeriya, an gano wani ƙaton bam da bai fashe ba a ƙauyen Zugurma da ke ƙaramar hukumar Mashegu a jihar Neja.
Wani bom ne haka, gaskiya mai girma ne sosai fa. Da yake su 'yan anti-bomb sun zo sun ɗauki bom ɗin nan. To abin da muke jira mu ji shine su za su je su tantance mana wannan masaniya cewa kila yana ɗaya daga cikin bom ɗin da Amurka ta yi amfani da shi a jihar Sokoto da Kwara.
A yau za a fara gasar cin kofin ƙwallon ƙafar Super Cup na Spaniya a Saudiya. Har ma magoya bayan Barcelona na ganin za su yi tafiyar ruwa da Athletic Bilbao da za su buɗe fagen.
Babu wani tsaiko da za mu iya samu, kasancewar ƙungiyar tamu tana kan wani kadami na samun nasara. Wasanni takwas muka iya samun nasara a jere. Athletic Bilbao za mu share su ne kawai mu wuce.
Akwai ƙari bayan wannan labarin wasannin da ma wasu rahotannin na daban. To amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce hukumomin riƙon ƙwarya na Venezuela za su riƙa ba wa Amurka gangar mai tsakanin miliyan 30 zuwa miliyan 50 na abin da ya kira man da aka sanya wa takunkumi. A wani sako da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, Mr. Trump ya ce za a riƙa sayar da man ne a farashin kasuwa, sannan kuma shi zai sarrafa kuɗin. Inda ya ce kuɗin zai amfani al'ummar Venezuela da kuma Amurka. Hukumomin Venezuela dai ba su tabbatar da wannan shiri ba. Tun da farko shugaban riƙon ƙwarya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta ce babu wani ɗan ƙasar waje da ke mulkin ƙasarta. Fadar gwamnatin Amurka White House ta tabbatar da cewa shugaba Trump da jami'ansa na tattauna hanyoyi da dama na yadda Amurka za ta mallaki Greenland.
Utilizing the US military is one of those options.
Wakilin BBC ya ce amfani da ƙarfin sojin Amurka na ɗaya daga cikin zaɓin da suke duba a cewar fadar. Mai magana da yawun Trump, Karoline Leavitt, ta ce shugaban ya fito ƙarara ya nuna cewa yin hakan wani mataki ne na tsaro ga Amurka, inda ya nuna cewa hakan wata hanya ce ta kange abokan gabar Amurka wannan yanki. Tun da farko Firaministan yankin ya yi maraba da sanarwar haɗin gwiwa da shugabannin Turai suka fitar, inda suka yi alkawarin kare dokokin duniya na 'yancin cin gashin kai na yankin na ƙasar Denmark. Shugaba Zelensky na Ukraine ya yaba da matsayar da aka cimma a taron ƙawayen ƙasarsa a Paris yayin da ake ƙoƙarin samar da daftarin shawarwari na bai ɗaya wanda Amurka za ta gabatar wa Rasha. Mr. Zelensky ya ce hakan ya nuna yadda Turai daga mayar masu aniya ke aiki tukuru domin tabbatar da tsaron Ukraine ko da za a cimma dakatar da buɗe wuta. Wakilin musamman na Trump Steve Witkoff ya yaba da matakin.
Those security protocols are meant to A, deter any attack.
Ya ce waɗannan matakai na tsaro an yi su ne domin su taimaka hana duk wani hari, ƙarin hari a Ukraine. Yarjejeniyar ta hada da cewa Faransa da Birtaniya za su sanya hannu cewa lalle ilalla za su tura da karu a matsayin karansu na sojojin taron dangi na ƙasashe bayan dakatar da yaƙin. To amma har yanzu akwai bayanai da dama da ba a kammala tattaunawa ba da yadda za a aiwatar da su. Kuma dama a bayan Rasha ta fito fili karara ta yi watsi da wasu daga cikin abubuwan yarjejeniyar, kamar tura sojojin ƙungiyar NATO Ukraine. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Jami'an Amurka sun ce Rasha ta aika da jirgin yaƙi na ƙarƙashin teku da abin da suka kira wasu kayayyaki na sojin ruwa domin rakiya ga wani tsohon jirgin ruwa na dakon mai da ba komai a cikinsa, jirgin da Amurka ta ce ta yi ƙoƙarin kama a gabar tekun Venezuela a watan da ya gabata. Jirgin dakon, wanda a lokacin yake ɗauke da sunan Bella One, na ƙoƙarin kaucewa shingen kamen da Amurka ta kafa na jiragen ruwa da masu dakon mai a kusa da Venezuela. Rahotanni sun ce matuƙa jirgin, wanda Amurka ta tasa gaba a lokacin, sun karkatar da shi a cikin tekun Atlantika, inda suka je suka sauya sunan shi zuwa Marinera, kuma suka sauya rijistarsa zuwa ta Rasha da yi masa fentin tutar Rasha a gefensa. Jami'an Amurka dai sun ce Rasha ta buƙaci Amurka da ta daina bin jirgin.
Ma'aikatar lafiya ta Amurka ta dakatar da taimakon da gwamnati ke bayarwa na kula da yara da tallafawa iyali a jihohi biyar da jam'iyyar Democrat ke mulkin su, inda take zargi da tare da ba tare da wata shaida ba cewa ana yin almundahana da ɓannata kuɗin gwamnati a ƙarƙashin shirin. Jihohin da lamarin ya shafa su ne California da Colorado da Illinois da Minnesota da kuma New York. Dala miliyan 10,000 da miliyan 600 ne dai jimillar kuɗin shirin. Mataimakin ministan lafiya Jim O'Neill ya ce ma'aikatarsa har kullum na son ganin ana ɗabbaka gaskiya da amana da bin ƙa'idojin gwamnati a duk wani shiri na bayar da tallafi. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaba Trump na Amurka ya ce hukumomin riƙon ƙwarya na Venezuela za su riƙa ba wa Amurka gangar mai tsakanin miliyan 30 zuwa miliyan 50 na abin da ya kira man da aka sanya wa takunkumi. Mr. Trump da ya bayyana haka ne a wani sako da ya sanya a shafinsa na sada zumunta. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Shugaba Trump ya ce za a kawo man ne daga Venezuela a cikin jiragen ruwa masu adana man fetur, sannan a wuce da shi zuwa tashar jiragen ruwa na Amurka. Ya kara da cewa za a sai da man fetur ɗin ne a farashin kasuwa, sannan kuma shi zai sarrafa kuɗin a matsayinsa na shugaban ƙasar Amurka. Ya kuma ce al'ummar Venezuela da kuma Amurka za su amfana da kuɗin. Venezuela da ita ce ƙasar da tafi yawan albarkatun man fetur da ke ƙarƙashin ƙasa a duniya, wadda aka yi kiyasin ya kai kusan ganga biliyan 300, kusan kashi 17 cikin 100 na hannun jarin duniya. Sai dai takunkuman da aka sanya wa ƙasar da kuma yadda Amurka ta katange ta sun sa Amurkawa ba sa iya samun man fetur ɗin ƙasar. Kuma wannan ya ba China damar kasancewa kan gaba a jerin ƙasashen da ke siyan man fetur ɗin Venezuelan. Kawo yanzu dai Venezuela bata tabbatar da kula yarjejeniyar da ake ganin ta kai kusan dala biliyan 2 da Amurka ba. Kuma babu tabbas akan ko ƙasar ita ma za ta amfana daga kuɗaɗen da aka samu daga man fetur ɗinta da aka sayar. Don farko shugabar riƙon ƙwarya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta ce babu wani ɗan ƙasar waje da ke mulkin ƙasar ta.
Raliya Zubairu kenan da wannan rahoto. To sai kuma Najeriya, inda aka gano wani bam da a ƙauyen Zugurma da ke ƙaramar hukumar Mashegu a jihar Neja. Shugaban ƙaramar hukumar ta Mashegu, Honorable Umar Jibril Igade, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya bayyana cewa jami'an tsaro na 'yan sanda sun killace yankin domin daƙile duk wani haɗari ga mazauna yankin. Ga ƙarin bayanin da yawa Haruna Ibrahim Kakangi.
Gaskiya abin da ya faru shine mun samu kira daga wannan ƙauye na Zugurma cewa an ga wani abu kamar bom a ƙasa. To da muka samu labari sai na kira shi DPO na wannan yanki ya tura jami'an tsaron shi domin su je su duba mana gaskiya al'amari. Gaskiya kuma suna isa wai ka tabbatar cewa bom ne.
Wani irin bom ne haka aka gani?
Eh, wani bom ne haka gaskiya mai girma ne sosai ba.
Shi bom ɗin guda ɗaya ne?
Eh, kwara ɗaya ne. Kwara ɗaya ne ka samu.
Kamar saboda hoton da na gani yana yin kama da waɗanda aka tsinta a Sokoto. Shin ana tunanin cewa ko cikin bama-baman da Amurka ta jeho ne Najeriya ko dai?
Eh, to kaga dole sai an da yake su yan anti-bomb sun zo sun ɗauki bomb ɗin nan. To abin da muke jira mu ji shine su za su je su tantance mana wannan masaniya cewa kila yana ɗaya daga cikin bom ɗin da Amurka ta yi amfani da shi a jihar Sokoto da Kwara.
Amma kai ka ga bom ɗin da idonka?
Sosai mana, haka ne sosai ma.
Kamar ya girman shi kuma ya siffar shi yake?
Siffar shi dai da ka ga yadda bom yake, haka siffar shi yake, kuma yana da girma.
Kamar ya kai bokiti haka ko wani abu?
Zai kai bokiti. Kuma yana da tsawo haka. Yana da tsawo.
Su mutanen da suka gani sun ga shi ne a wurin sai suka bar shi, sai aka kira jami'an tsaro suka ɗauka?
Sun gan shi a wurin ne aka kira mu, muka ce okay, a su bar wurin.
To yanzu Ina bom ɗin yake?
Shi ne muka kira. Bom ɗin su yan anti-bomb sun zo daga Minna, kuma har ma sun sa shi a mota, sun sance shi a nan wurin, sun sa shi a mota, sun tafi da shi zuwa headquarter nasu na 'yan sanda wanda ke cikin garin Minna domin ci gaba da bincike.
Wato sun kwance bom ɗin kafin su ɗauki.
Sun kwance shi kafin su ɗauke shi zuwa Minna.
Shugaban karamar hukumar Mashegu, Honorable Umar Jibril Igade kenan a tattaunawarsa da Ibrahim Haruna Ibrahim Kakangi. To har yau dai muna kan wannan batun tsaro na jihar Neja a Najeriya, inda jam'iyyar hamayya ta ADP ta soki yadda hukumomi suka mayar da martani kan mummunan harin da aka kai garin Kasuwar Daji na jihar Niger, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane da dama, tana mai bayyana harin a matsayin abin kunya ga kowace ƙasa da ke kirarin kare rayukan 'yan ƙasarta. Jam'iyyar ta ADP dai ta ce harin ya girgiza ta matuƙa, inda ta buƙaci gwamnati da ta gaggauta shawo kan matsalar kafin ta fuskanci tunzuri daga 'yan ƙasar. Injiniya Yabagi Yusuf Sani shine shugaban jam'iyyar ta ADP a Najeriya, ya yi wa Ahmad Kabo Idris ƙarin bayani.
Abin da ya haku a jihar Niger abin takaici ne, kuma abu ne wanda yake na tashi hankali. Saboda idan aka ce za a bi irin yunkurin da gwamnati ya ce suke yi saboda su kawo ƙarshe ga wannan masu harin na 'yan ta'adda nan, da kuma duba ga abin da Amurka ya yi na mabaman da suka jefa, ko da shi ke wuraren da suka jefa mabamansu, a bisa ga bincike wuraren da ya kamata su jefa ɗin su ne ma ya kawo waɗannan 'yan ta'adda suka tashi da irin ƙazamin wato ta'addanci da suka yi ma jama'a yankan rago wanda ba su san hawa ba su san sauka ba, aka kashe su, kuma aka ce babu wani ɗauki da aka samu daga wato jami'an tsaro. Abu ne wanda yake lallakan ya tada mun hankali ba kaɗan ba.
Ba kwa ganin irin ɗumbin ƙoƙari da gwamnatin ke cewa tana yi na halaka 'yan ta'addan nan a dazuka a baya-bayan nan haka?
Idan akwai alama na wannan abu, ko dai abu da suke yi suna yi ne ba ta ɓangaren da ya kamata a yi shi abin da suke yi ba, ko kuma dai wani abu ne daban suke yi da ba sani ba. Don ai kamar abu ne wanda yake abin da jama'a suke buƙata shine abin da zai kawo raguwa ko kuma a ce gaba dama ba wannan tashi hankali da ake samu